Wani ƙalubale malam da yake sai da ya kusa zuwa, da yake shi tafiyarsa ka san da iyali yake tafiya, yara haka 'ya'yan shi, sai ga sun to at least su 10 ko sha wani abu ne ma.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Sauran hadimai, amma kusan shi da iyali 10 ko 11, sannan ga hadimai kusan 14, 15 suka kawo min ziyara.
Na'am.
Alhamdulillah. Akwai wani abu da muka kalla na darasi game da rayuwar shi da rayuwar iyalinsa.
Na'am.
Bari in gaya muku, da yawa in kana kallon wani mutum kana gani kana mai gani gani, kai baka san sirrinsa ba. Abin da ya faru, yarsa, zan faɗa sunta Amina, babban suna gari sunan mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salam. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
To ta shiga ciki can da 'ya'yana duka, komai nata a can aka kai mata.
Mm.
To da yake yara ne daidai da ita, alhamdulillah, alhamdulillah. Da aka zo wata gaba sai aka ce mata irin suka zo, me number waya ki, su karɓi lambobin juna.
Mm.
Ta ce ai su ba a ba su da waya. Shi ne ‘ya'yana, ni kaina ni ba na faɗa ka ƙalubale da haddari ka da haka, su ba su da waya, ba waya.
Na'am.
Kawai suka yi mamaki, su ga suna riƙe da wayoyi kaza amma su ba su da waya.
Mm.
Sai take ce to irin kamar ita ‘yata za ta nuna mata kamar wani abu, sai ta riƙa wayan ta ga, ta ce ai in ta riƙa wayan mahaifinta ya gani, ba fa mallakar waya ba, a'a ta riƙa wayan haka za a nuna mata.
Mm. Ana nuna mata wani abu.
Ta ce ita ba za ta iya riƙa wayan ba. Sai da ba koma a cikin iyalin na ana duba ta, to mu fa muna da ke da shi ba ya sake shiri ba, kun san da wannan. Sannan wani abu, ita ‘ya'yana sun gama daidai shekarunta, sun gama da university suke, ni ‘ya'yana ɗin, amma ita tana SS1.
Mm. Mm.
Ta ce ai mu ba ma za ki shiga makarantar boko ba, ‘ya'yan shi ba wanda ya shiga makarantar boko sai ka haddace Qur'ani.
La
Kana nan kana mashi wani kallon kallo. Wani ina gaya muku abin da ya faru ne a gida na fa, ba labari nake ba da ba.
ilaha illallah.
Ba ɗan shi ba zai shiga makarantar boko ba.
Sai ya haddace Qur'ani.
Kuma wallahi shi yanzu bai san zan yi wannan magana ba, kuma bai san cewar ita yarsa duk ta yi wannan tattaunawar da 'ya'yana ba. Yanzu ne zai gani yadda kowa zai ji wannan labarin a duniya, shi ma yanzu zai gani. Shi ne Sharif Alwi.
To akramakallah.
Kana zargin shi, kana aibanta sa, kai haka kake,